Sunana Adam Garba, ni professional actor and filmmaker ne, wato jarumi na Nollywood da Kannywood. Tarihi kuma, to, bari da gade ya zan iya sa. A Jos aka haife ni. A Jos na girma, a nan ne makaranta na primary da secondary. Sai na tafi Nasarawa State University, na je na digiri ina, wato a banking and finance. Ban taɓa karantan acting ba per se, amma na ɗau wasu courses after na script writing da acting, kuma na ɗau drama classes da nake secondary school. Tun da nake yaro, tun da nake ɗan, ina ga shekara bai wuce 4 ko 5 ba ma, I've always remembered being an actor. Wato na abin ba ni na zaɓi acting ba, abin sai mun kamar acting ne ya zaɓe ni. Don sabida da yawan lokaci haka idan an ɗan mun abu kuma in kukan ƙarya don in samu wani abu. So a nan duk dai na koyi abin da ya abin a jikina daga ne abubuwan da nake kallo kuma a TV. Wannan kuma shine dai story din zace, saboda tun da na taso ban da connection kwata-kwata da komai na industry. Sai can, this is like in 2018, akwai kanina wanda yake ce min to yana yawan ganin mutane suna shiga cikin abin nan, ana zuwa auditions da abubuwa, me yasa ban taba gwadawa ba? Kuma akwai wani gashi nan ya taso kuma a Jos din yake, dan saboda a lokacin ma na Jos. Sai ce min ko zan je in gwada. To sai na ce to shikenan, sai ya nuna min wannan din. So shine dai fim da yau aka sani as Voiceless. Da na je wurin, sanda bugun zuciya ya kama ni, zan ce ko gabana dai faɗi, saboda ban taba zuwa audition ba. First try ina ne, ban taba gwada komai ba, ko a online ban taba applying ba kowane film ba. Sai da na je dai na ga mutane dubbai, 8 na je na safe, to sai kusan ƙarfe 5:30 na samu ne audition ɗina. Da dai na shiga dai akwai Robert Peters daga Turai ya zo haka, to shine dai yana gani na sai picking interest, sai nuna min ya ji daɗi na, ya sassa ni na abubuwa dai kala kala, duk abin da ɗan planning, sai na samu Voiceless. To bayan na samu Voiceless din ne dai, to sai ya zama hit.